شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan majalisi na tafsiri, wanda shine majalisi na 16 daga cikin jerin tafsiran da ake gabatarwa a wannan masallaci na Bilal bin Rabah a birnin Katsina, a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1439, wanda ya daidai da 4 ga watan Jun na shekara ta 2016. Idan ba manta ba, a darasin ƙarshe da muka yi, wanda shine ma majalisi na 15, mun tsaya daidai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qalu qulubuna ghulf, ko kuma wa qalu qulubuna ghuluf. Ma'ana, su Yahudawa suna cewa mu ya kai Muhammad. Allah ya ce ba haka ba ne, ba su da wani ilimi na a zo a gani. Bal la'anahumullahu bi kufrihim, Allah dai ya la'ance su saboda kafircin da suka kasance suna aikatawa. Faƙalilan ma yu'minun, dan haka kaɗan ne daga cikin suke yin imani. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا، فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، فلعنة الله على الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walamma ja'ahum kitabun min indillah, a lokacin da littafi ya zo musu daga Allah subhanahu wa ta'ala, musaddiqun lima ma'ahum, wanda shi kuma wannan littafin yana gaskata abin da yake tare da su na daga attaura. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, alhali kuma sun kasance a baya suna neman taimako akan waɗanda suka kafirta, suna cewa idan annabin da Allah ya yi alkawari zai aiko a ƙarshen zamani in dai ya zo, to za mu samu cin nasara a kanku. Allahumma surna alaihim bin nabiyil mab'uth fi akhir zaman, ya Allah ka taimake mu a kansu da annabin da za a aiko a ƙarshen zamani. Saboda haka sun kasance suna roƙon Allah subhanahu wata'ala akan haka, kuma suna neman taimako akan waɗanda suka kafirce akan haka. Amma abin mamaki, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, amma abin da suka sani lokacin da ya zo musu sai suka kafirci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa da yawa daga cikinsu sun san shi sosai, kamar yadda Allah yake cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, waɗanda muka ba wa littafi daga cikinsu sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san 'ya'yayensu. Abdullahi bin Salam yake cewa na san Annabi Muhammad sama da na san ɗana, sama da yadda na san ɗana, saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya ba da labarin yadda yake. Yake cewa wa amma ibni fala a'rifu ma kana min ummihi, ya ce amma ɗana ban san abin da ya faru da babar shi ba, mana zai iya yiwa ma ba hakikanin ɗana ba ne, ban sani ba, tunda ban san abin da babar shi ta je ta yi ba. To amma kuma abin mamaki shine lokacin da Annabi Muhammad din ya zo sai suka kafirce, suka ƙiyadda su zamanto cewa sun imani da shi, saboda da iya tunaninsu shine idan Allah maɗaukakin sarki ya tashi aiko da wannan manzan, Allah maɗaukakin sarki zai aiko shi ne a cikinsu.
To amma da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi, sai ya aiko shi a cikin ƙabilar Larabawa. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa da yawa daga cikinsu suka yi hassada, kamar yadda Allah yake cewa fala'natullahi alal kafirin, sai ya ce bi'sa mashtarau.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله، أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب، وللكافرين عذاب مهين.
Bi'sa mashtarau bihi anfusahum, abinda suka siya kawunan su ya munana, mana yadda suka siyar da ƙarya da gaskiya, suka ajiye gaskiya suka zaɓi ƙarya. An yakfuru bima anzalallahu baghyan, su kafirce wa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, baghyan, ba don wani abu ba illa saboda hassada, an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi, saboda kawai ka Allah madaukakin sarki ya saukar da falala ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Faba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka koma da fushi akan fushi. Walil kafirina azabun muhin, waɗanda ya zamanto cewa sun kafirce suna da azaba wacce take wulaƙantacciya. Wasu ba su so Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani a kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suna cewa ina ma da a ce da aka tashi saukar da Alƙur'ani an saukar da shi akan ɗaya wani mutum daga cikin waɗannan alƙaryoyin guda biyu manya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ahum yaksimuna rahmata rabbik, su ne suke raba rahamar Ubangijinka? Nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, ai mu ne muka raba rayuwarsu a duniya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhiza ba'dahum ba'dan sukhriya, mu ne ya zamanto cewa muka rarraba arzikinsu, muka sanya wasu suka zama saman wasu saboda wasu su zama masu hidima ga wasu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa da kuma jin kansa da kuma yin abin da ya so shine wanda ya zamanto cewa ya raba rayuwa kamar yadda kake ganinta, ya sanya wasu masu arziki, ya sanya wasu manzanni, kamar yadda yake cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shine yake zaɓa daga cikin mutane da kuma daga cikin mala'iku, yake zaɓen waɗanda za su zama manzanni. A suratu Al'an'am Allah Maɗaukakin sarki yana cewa Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata. Allah shine ya san inda ya zamanto yana sanya manzancinsa. Don haka ba Yahudawa ba ne za su nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala manzan da ya kamata a aiko. Allah Maɗaukakin sarki shine yake aiko manzanni, kuma shine ya san wanda ya zamanto cewa ya cancanta ya zamanto manzan Allah daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wannan hasara ta sai ta jawo musu wa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka koma da fushi akan wani fushin, akan fushi zuwa wani fushi. Sun Allah ya fushi da su kuma suka sake koma zuwa kan wani fushin na Allah. Walil kafirina azabun muhin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala to tabbas za su haɗu da azaba wacce take mai raɗaɗi, wacce take wulaƙantacciya. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا، قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق،
Lahum aminu bima anzalallah, idan aka ce musu ku yi imani mana da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar na littattafai, qalu nu'minu bima unzila alaina, sai su ce mu dai za mu imani da abin da aka saukar zuwa gare mu kawai. Wa yakfuruna bima wara'ahu, amma duk abin da ba wannan ba to suna kafirce masa, ba kuma sa yin imani da shi. Wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum, Allah ya ce tare da cewa shi wannan abin abu ne wanda yake yana gaskata abin da yake tare da su, mana Alƙur'ani yana gaskata abin da ya zo a cikin Attaura, kamar yadda Allah yake cewa shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Saboda haka Allah yake cewa mun shar'anta muku addini irin wanda muka shar'anta wa Annabi Nuhu da kuma irin wanda muka shar'anta wa Annabi Ibrahim da Musa da Isa. Saboda haka duka addinin iri ɗaya ne, annabawa sun bambanta ne a furu'a. Akwai wasu hukunce-hukunce na fiƙihu wanda annabawa suka bambanta a ciki, amma asalin aƙida ta tauhidi da sauran abubuwa muhimmai na addini, duka addinin annabawa iri ɗaya ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabawa kamar 'yan uba ne, addininsu ɗaya ne, amma al'ummominsu sun bambanta. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qabl, in har da gaske ne cewa ku kuna yin imani ne da iya abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko muku da shi zuwa ga manzanku aka saukan muku da shi, to menene dalilin da ya sa kuke kashe annabawan Allah waɗanda Allah ya aiko musu, waɗanda Allah ya aiko muku da su, in kuntum mu'minin, in dai har ku mu'minai ne? Mana akwai annabawan naku masu kansu kashe su kuke. Inda a ce da gaske ne kuna yin imani ne da iya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka muku, to da zai zamanto cewa babu wani annabi da zai zo ku karyata shi, balle har ku kashe shi. Amma kaga daga cikin halayensu da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, yana cewa a ayoyin da suka gabata, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum istakbartum. Duk lokacin da annabin da ya zamanto cewa ba ku yadda da abin da ya zo da shi ba, bai dace da son zuciyarku ba, sai ku yi girman kai. Fariƙan kazzabtum, a wata aya kuma fariƙan kazzabu, anan kuma fa fariƙan kazzabtum, mana wasu daga cikinsu sai ku ƙaryata su, wa fariƙan taqtulun, wasu kuma daga ciki sai ya zamanto cewa ta Annabi Zakariya su suka kashe Annabi Yahaya. Allah yake cewa wa yaqtuluna al-anbiya'a, suna kashe annabawa. Saboda haka wannan yana daga cikin siffofinsu. Don haka yanzu mutumin da yake ya yi imani da littafinsa, ya kuma imani da abin da littafin nashi ya kunsa, menene dalilin da zai zamanto cewa ya kashe annabi? Kaga wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna cewa hatta ma imani da littafin nasa, to shi ma ba da gaske ba ne cewa ya yi imani da shi, kawai dai yana faɗa ne a baki, amma abin da yake faɗa ba shi da haƙiƙa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in har da gaske ne ku muminai ne, to menene dalilin da yasa kuke kashe annabawan Allah? Na'am.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Walaƙad ja'akum Musa bil bayyinat, Annabi Musa shi ma ya zo muku da ayoyi bayyanannu. Ayoyi bayyanannu su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su a dunkule a cikin suratu Al-Isra, kamar yadda Allah yake cewa walaƙad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum. Mun ba wa Annabi Musa ayoyi guda 9, ka tambayi bani Isra'ila a lokacin da waɗannan ayoyin suka zo musu. Faƙala lahu Fir'aun inni la'azunnuka ya Musa masura. Sai Fir'aun yake cewa aini Musa ina zaton kawai kai mashur ne, mana irin an maka sihiri ne.
Baka san halin da kake ciki ba. Sai shi kuma Annabi Musa ya mai raddi ya ce, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya fir'aunu mathbura. Yace kai ka san waɗannan abubuwan ba wanda ya saukar da su in ba wanda yake ya halicci sama da ƙasa ba. Wa inni la'azunnuka ya fir'aunu mathbura, ni ma ya kai fir'auna ina zaton kai hallakakke ne, kai hallakakke ne. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana ayoyin nan guda tara. Waye zai iya gaya mana ayoyi guda tara da Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Musa? Akwai sanda ko? Kamar yadda Allah ya ce, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Sai kuma me ba? Akwai farin hannu ko? Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Suratul Qasas ko, wadmum ilaika janahaka minar rahab ko? Saboda haka Allah ya ce fa zalika burhanani min rabbika. Kamar yadda kuma a cikin Suratul Taha Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce khuzha wala takhaf sanu'iduha sirataha al-ula, sai ce wadmum ilaika na takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Saboda kaga shi ma nan yana tabbatar da aya hannu. Sai wacce kuma? Sai lissafa mana za ka yi. A dufan ko? Uku kenan. Sai kuma aljarad, fara. Dufan shine ruwa, jarad shine fara ko? Hudu kenan ko? Wal qummal, Allah ya jarrabe su da kwarkwata. Wadda fadiya, me da fadiya? Kwaɗi ko? Shida kenan. Sai kuma waddama, jini ko? Bakwai kenan. To ina ragowar biyun? Allah ya ce tis'a ayatin bayyinan, mun ba wa Annabi Musa ayoyi tara. Wane ne ragowar guda biyun? Mene? Na asinin wa naqsin min ath-thamarat. Na'am, su ne ragowar guda biyun, haka ne. Saboda haka waɗannan su ne ayoyi guda tara waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa Annabi Musa. Shine abin da yake nufi a nan gurin, walaqad ja'akum Musa bil bayyinat. Tabbas Annabi Musa ya zo muku da ayoyi bayyananu, amma abin da ya faru, thumma takhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Sannan kuma bayan ya yi tafiya ya je zai gana da ubangijinsa, sai kuma kuka riƙi ɗan maraƙi a matsayin abin bauta, duk da kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku a waɗannan ayoyin guda tara waɗanda suke nuna mu'jizar Annabi Musa. Na.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah yake cewa wa id akhazna mithaqakum, ku ambata ko kuma ka ambata lokacin da muka riƙi alƙawari gare ku, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɗaga dutse a saman ku, khuzu ma atainakum bi quwwa, muka ce ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarfi, wasma'u, kuma ku saurara, ku saurara kuma ku yi amfani da shi. Amma da yake kangararru ne, sai suka ce sami'ina wa asaina, mun ji amma ba za mu bi abin da aka faɗa ba. Wa ushribu fi qulubihim al-ijl. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa An cakuɗa cikin zuciyarsu, an sanya san ɗan maraƙi a cikin zuciyarsu, bi kufrihim, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na kafirci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. In dai wannan abin da kuke yi imani ne, to wannan imanin, irin wannan abin da yake umarta ku da shi, to a ya munana, in kuntum mu'mini, in har da gaske cewa ku mu'minai ne. Mana wannan abin da imanin ku yake umarta ku da shi, to ya munana in har da gaske ne cewa ku muminan ne. Balle ma cewa yawancinsu ba muminai ba ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a cikin wasu daga cikin ayoyin. Na'am.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Na'am.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Yahudawa suna cewa idan ma an je lahira, to lahirar tasu ce, saboda haka tasu ce, su ne kuma za su ji daɗi a lahira. To shine Allah subhanahu wataala ya ba su assignment, in dai da gaske ne to su cika shi wannan assignment ɗin, su warware shi. Wannan shine zai nuna gaskiyar zancen su, shine zai nuna abin da suka faɗa da gaske ne ko kuma ƙarya ne. Allah madaukakin sarki yake cewa, qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas. In dai har da gaske ne cewa lahira ta ku ce ba ta ragowar mutane ba ce, to fatamannawul mauta in ai babu yadda za a yi mutum ya isa zuwa lahira in bai mutu ba. Saboda haka in har da gaske ne lahira ta ku ce, to kawai ku yi fatan mutuwa. Yanzu a cikin mu nan duk wanda yake da tabbacin zai shiga aljanna zai damu in ya mutu yau? Kowa zai so kawai ta zo, tunda duniya dama gidan wahala ne. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Saboda haka in kowa yana da tabbacin zai wuce aljanna ya ji daɗi, to me fa'idan ma zama a duniya? Ba ta da amfani. Ba wani abu da za ka samu a duniya ka ji daɗin shi gaba ɗaya. In ka cika kwanciya da yawa za ka gaji, in ka cika zama da yawa za ka gaji, in ka cika tsayuwa da yawa za ka gaji, idan ka ci abinci da yawa ya cutar da kai, in baka ci ba kai ulcer. Haka duk rayuwar duniya a haka take tafiya. Saboda haka ba wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin duniya, kamar yadda Imamu Shatibi wanda ya rasu a shekara ta 790 ya faɗa, ba wani abu a duniya wanda yake maslaha khalisa. Duk gaba ɗaya rayuwar duniya za ka samu ba wani abu da yake amfani ne tsantsa. Kowanne abu za ka samu akwai amfani a cikinsa, akwai matsala. Wani abun amfaninsa ya fi matsalar shi yawa, wasu abubuwan kuma matsalar su ta fi amfanin su yawa. Saboda haka sai su zama haramun ko su zama makaruhi. Abin da kuma amfaninsa ya fi matsalarsa yawa, shi kuma sai ya zama wajibi ko ya zama mandubi ko kuma ya zama mubah. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa ƙarya suke, saboda walan yatamannahu abadan, ba za su taɓa fatan su mutu ba, ba za su taɓa fatan a ce yau gashi sun mutu ba. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne game da waɗanda suke azzalumai. Allah ya san azzalumai sosai. Yasa Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin suratul Jumu'a, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwar da kuke gujewa za ta haɗu da ku. Mutuwar da kuke gujewa tana nan za ta haɗu da ku. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan a koma da ku zuwa ga wanda yake ya san abin da yake ɓoye, ya kuma san abin da yake nasarari. Saboda haka kuma zai cika muku duk abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wala tajidannahum.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allah yake Cewa wala tajidannahum ahrasan nasi, ba wai kawai ma ba sa fatan su mutu ba, zaka same su ahrasan nasi ala hayatin, sun fi kowa kwaɗayin tsawon rayuwa. Wa min alladhina ashraku, kai sun ma fi waɗanda suke cikakkun mushrikai san daɗewa a rayu, sun fi su san su daɗe a cikin rayuwa. Yawaddu ahaduhum, ɗaya daga cikinsu yana fata, law yu'ammaru alfa sanatin, ɗaya daga cikinsu yana fatan ina ma da za a raya shi ya kai tsawon shekaru 1000 a duniya. Allah ya ce a banza ne, domin wa ma huwa bi muzahzihi min al'azab, inda zai rayu shekaru 1000 a ƙara mai wasu dubunnan ma, to wannan ba zai taɓa nisantar da shi daga azabar Allah ba. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah Maɗaukakin sarki yana ganin duk abin da suke aikatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan rayuwar ta duniya, ya sanya mata iyaka, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya duk wani mutum wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta dole ne ya mutu, kamar yadda yake cewa a Suratul Anbiya: wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ba wani mutum da muka taɓa sanya masa rayuwa dawwamammiya. Afa in mitta fahumul khalidun, yanzu idan ka mutu su za su dawwama ne? Kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan lafazin Allah Maɗaukakin sarki sai da ya maimaita shi sau uku a cikin Alƙur'ani. Allah ya maimaita shi a cikin Suratul Anbiya: kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah yake cewa duk wani rai sai ya ɗanɗana mutuwa, muna jarraba ku da sharri da alkhairi, kuma izuwa gare mu za ku a koma. Kafin nan kuma Allah ya faɗe shi a cikin Suratu Ali Imran, inda yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Duk wani rai da kuka gani to sai ya ɗanɗani mutuwa. Allah yana cika muku rayuwarku ne, yana cika muku ladanku ne ranar alkiyama. Duk wanda Allah ya nisantar da shi daga wuta kuma ya shigar da shi aljanna, to ya samu sakamako mai kyau. Allah yake cewa wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba wani abu ba ne illa wani guri ɗan jin daɗi kaɗan wanda kuma yake na ruɗi. Allah Madaukakin sarki ya ƙara maimaita wannan lafazin na kullu nafsin za'iqatul maut a cikin Suratul Ankabut, inda Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Allah Madaukakin sarki yake cewa duk wani rai da Allah Madaukakin sarki ya halitta, to tabbas Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɗanɗana mai mutuwa. Thumma ilaina turja'un, sannan kuma za ku komo izuwa gare mu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin siffan muminai, idan musiba ta same su suna cewa mu daga Allah muke, kuma izuwa ga Allah Subhanahu wataala za a koma da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa rayuwar duniya gaba ɗayanta tana da ƙarshe, kuma idan ƙarshen nan ya zo, to babu yadda za a yi mutum ya samu ƙari akan wannan ƙarshen idan ya zo, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa cikin Suratul Isra: wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambayar ka game da rai, yaya rai yake? Qul ruhu min amri rabbi, ka gaya musu cewa shi rai wani al'amari ne na Ubangiji na. Saboda haka wa ma utitum min ilmi illa qalila, dan ilimin da aka ba ku dan kaɗan ne. Ba wani technology da aka samu har zuwa yanzu wanda ya gano inda rai yake. Duk iya yadda likita ya kai da likitancinsa, to bai san inda rai yake ba. Wani likita muna hira da shi, ya zo ya ce min su a wajen su likitoci, duk wanda ka ga ya mutu to akwai sababi. Na ce to mu kuma a wajenmu ba haka ba ne. Na ce mu a wajenmu ana mutuwa da sababi, ana mutuwa ba sababi. Shine sai yake cewa ka daina faɗa kan likitoci su ji ka. Na ce ai aikin banza ne in sun ji ni. Na ce ai likitanci duk kirdado ne kawai. Idan ma sun ji ni, suna da ilimin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su wanda bai bani ba, ni ma ina da ilimin da ba su san shi ba.
Na ce to yanzu ya idan ka ce duk wani wanda ya mutu yana mutuwa ne da sababi, ya za ka yi da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma? Nace a cikin suratu Zumar Allah yana cewa Allah yana kashe rai idan lokacin baccinta ya zo. Mana Allah yana, wasu malaman tafsirin, Allahu alam, kamar mai Jalalai ne, yana cewa rai iri biyu ne, duk da ba wani hadisi da ya dogara da shi. Akwai ran da Allah yake cirewa idan mutum yana bacci, akwai kuma nafsu tamyiz wanda za a ga mutum yana munshari ta yadda za a bambance tsakaninsa da wanda bai da rai gaba ɗaya. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya nuna cewa yana ɗaukar ran mutum idan ya zo bacci. Wanda ajalinsa ya kai sai a riƙe ran, ba za a dawo da shi ba. Wanda kuma yake da ragowar rayuwa to sai a dawo da rayuwar. Shi yasa yana daga cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a lokacin baccinsa: bismika rabbi wa wada'tu jambi wa bika arfa'u, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Ya Allah, da sunanka ne nake ajiye ɓangare na. In ka riƙe raina to kamar rahama, in baka riƙe ta ba ka dawo da ita ka ci gaba da kiyaye. Sai na ce to shi mutumin da ya bacci Allah maɗaukakin sarki ya riƙe ran bai dawo da shi ba, shi da wannan sababi ya mutu? Sai ya yi shiru, sai ce na fara yadda da kai rabi. Saboda haka kaga wannan yake nuna maka cewa idan ajalin mutum ya yi, kawai Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaukar rayuwar shi, ko da sababi ko babu sababi. Kawai babban abu shine ajalin ya zo. In ajalin ya zo, aikin banza ne in mutum ya mutu a zo wai ai ta tambaya ya aka yi rasu. Za a ga waɗanda suka sha boko sosai, babu sirkin addini a ciki. Idan mutum ya mutu sai a ce a wannan asibiti ya mutu. Idan aka ce asibiti kaza ne, sai a ce kai, ba su da ƙwararrun likitoci dama. Idan asibitin da yake da ƙwararrun likitoci ne, in mutum ya mutu, in ka samu ɗan bokon da bai da sirkin addini, sai ya ce wani likita ne ya duba shi? Idan ka ce likita kaza ne, sai ya ce ai dan ba wane ba ne. Idan ka ce wane ne, sai ya ce kila ayyuka ne suka masa yawa. Wannan duk yana daga cikin naƙasu a imani. Akwai kissoshi da yawa waɗanda suke tabbatar da warware irin wannan da kuma cewa irin haka ɗin ƙaranci ne na imanin mutum. Akwai wani malami, ustazi doktor, professor ne a ilimin hadisi, Abdulkarim bin Abdullahi al-Khudair, yana daga cikin manya-manyan malaman Saudiya. Wanda yake saurara fatawoyin malaman Saudiya zai san wannan malamai, yana daga cikin manya-manyan malamai. Akwai wani lokaci yana mana darasin Arba'una Hadis, yake ba mu wani labari, yake cewa akwai wani yaro matashi da ya tafi filin jirgin sama zai hau jirgi. Saboda haka da ya je sai ya zamanto cewa yana zuwa sai ya tarar jirgin nan ya tashi saboda ya makara bai zo ba. Kamar yadda suke cewa jirgi baka jiran dan wani. Sai ya koma gida, irin bai ji daɗin abin da ya faru ba. Ya je ɗakin shi ya kwanta. Mamansa tana duba tibin nan kawai sai ta ga wannan jirgin gaba ɗaya ya haɗari, ya accident, duk waɗanda suke cikin jirgin sun mutu. Saboda haka maman shi sai ta taho da sauri ta zo wajen shi ta mai bishara cewa gashi nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya cece shi, saboda haka gashi nan jirgin ma da bai hau ba alkhairi ne a gare shi. Ta zo ɗakinsa da sauri tana murna za ta mai bishara, tana duba ta ga shi ma ya mutu. Za su mutu, ko ya hau jirgin ko bai hau jirgin ba, a Lauhul Mahfuz an riga an rubuta ajalin su tare ne. Wannan kaga a Saudiya ya faru. Saboda haka kaga wannan zai baka mamaki. Akwai ɗaya daga cikin limaman masallacin Quba na Madina, Almughamis, yake ba da labari, yake cewa akwai wani mutum da ya faɗa rijiya. Da ya faɗa rijiya sai ya yi ƙara, mutane suka ciro shi. Da aka ciro shi ya zo ya zauna yana ta ba wa mutane labari irin abin da ya faru da shi bayan ya faɗa rijiya. Wani ya ruga da gudu ya ɗauko mai nono ya sha. Saboda haka sai Cikin labarin da yake ba wa mutane, sai yake kwatanta musu irin yadda ya shiga rijiya da yadda ya fada, kawai sai ya ƙara fadawa. Da ya fada aka ciro shi ba rai. Malu shahid a kissa shine Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa akwai ragowa abin da ya rage na arzikinsa. Wannan shine dalilin da ya sa da ya fada rijiyar na farko ya fito. Shine ma'anar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi: "Inna ruhal qudus qad nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha." Mala'ika Jibrilu ya yi busa a cikin raina, ba wata rai da za ta mutu face sai ta cika arzikinta. Shi yasa za ka ga wani sai ya kusa mutuwa sai ka ga yana ta samun kuɗi, sai ka ga yana ta samun kuɗi, Allah yana ta bulbulowa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta iya arzikin nashi. Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye mutuwa, ba wanda lokacin da zai mutu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa daga cikin mabuɗan gaibu shine wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wata rai da ta san inda za ta mutu. Wasu masu tarihi suka kawo cewa wata rana mala'ikan mutuwa ya je ziyara wajen Annabi Sulaiman. Shi kuma Annabi Sulaiman yana tare da wani mutum. Saboda haka sai mala'ikan mutuwa ɗin sai ya ƙurawa wannan mutumin ido. Bayan mala'ikan mutuwa ya tafi, sai wannan mutumin yake tambaya Annabi Suleiman, "Wannan wane ne? Na ga ya ƙura min ido." Sai ce mala'ikan mutuwa ne. Saboda haka mutumin nan sai ya tsorata, sai ya ce da Annabi Suleiman, yanzu dan Allah in zai yi kawai ya ba da iska a kai shi Indiya. Saboda haka Annabi Suleiman sai ya ba da iska, tunda Allah ya hore mai iska wacce kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin suratul Saba, guduwuha shaharun wa rawahuha shahar. Tafiyar ta safiya guda tana tafiyar wata ɗaya ne, da yamma ma tana tafiyar wata ɗaya ne. Saboda haka aka ba shi iska ta kai shi Indiya. Can bayan wani lokaci kaɗan sai ga mala'ikan mutuwa ya dawo. Sai mala'ikan mutuwa da ya zo wajen Annabi Suleiman, sai Annabi Suleiman yake ba shi labari, ya ce, "Ai ɗazu mutumin da yake wajena yana magana cewa ka ƙura mai ido, to shine na ba da iska aka kai shi Indiya, saboda ya tsorata da na gaya masa kai mala'ikan mutuwa ne." Sai mala'ikan mutuwa yake cewa, "Ai abin da ya sa ka gana ƙura masa ido shine saboda abin da yake a gabana shine wannan mutumin zai mutu a ƙasar Indiya, kuma gashi lokacin mutuwar tasa yayi. To shine nake ta mamaki na gan shi a wajenka. Wannan shine dalilin da yasa nake ta mamaki cewa gashi an ce a ƙasar Indiya zai mutu, kuma gashi lokacin shi ya riga ya yi, to kuma gashi kuna tare. To yanzu ma na je Indiyan ne na ɗauko ran shi, shine na dawo wajenka." Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a suratu An-Nisa, aina ma ta su mutu, ko ya hau jirgin ko bai hau jirgin ba, a Lauhul Mahfuz an riga an rubuta ajalin su tare ne. Wannan kaga a Saudiya ya faru. Saboda haka kaga wannan zai baka mamaki. Akwai ɗaya daga cikin limaman masallacin Quba na Madina, Al-Mughamis, yake ba da labari, yake cewa akwai wani mutum da ya faɗa rijiya. Da ya faɗa rijiya sai ya yi ƙara, mutane suka ciro shi. Da aka ciro shi ya zo ya zauna yana ta ba wa mutane labari irin abin da ya faru da shi bayan ya faɗa rijiya. Wani ya ruga da gudu ya ɗauko mai nono ya sha. Saboda haka sai cikin labarin da yake ba wa mutane sai yake kwatanta musu irin yadda ya shiga rijiya da yadda ya fada, kawai sai ya ƙara fadawa. Da ya fada aka ciro shi ba rai. Malu shahid a kissa shine Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa akwai ragowa abin da ya rage na arzikinsa. Wannan shine dalilin da ya sa da ya faɗa rijiyar na farko ya fito. Shine ma'ana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi: "Inna ruhal qudus qad nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha." Mala'ika Jibrilu ya yi busa a cikin raina, ba wata rai da za ta mutu face sai ta cika arzikinta. Shi yasa za ka ga wani sai ya kusa mutuwa sai ka ga yana ta samun kuɗi, sai ka ga yana ta samun kuɗi, Allah yana ta bulbulowa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta iya arzikin nashi. Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye mutuwa, ba wanda lokacin da zai mutu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa daga cikin mabuɗan gaibu shine wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wata rai da ta san inda za ta mutu. Wasu masu tarihi suka kawo cewa wata rana mala'ikan mutuwa ya je ziyara wajen Annabi Sulaiman. Shi kuma Annabi Sulaiman yana tare da wani mutum. Saboda haka sai mala'ikan mutuwa ɗin sai ya ƙurawa wannan mutumin ido. Bayan mala'ikan mutuwa ya tafi, sai wannan mutumin yake tambaya Annabi Suleiman, "Wannan wane ne? Na ga ya ƙura min ido." Sai ce mala'ikan mutuwa ne. Saboda haka mutumin nan sai ya tsorata, sai ya ce da Annabi Suleiman, "Yanzu dan Allah in zai yi kawai ya bada iska a kai shi Indiya." Saboda haka Annabi Suleiman sai ya ba da iska, tunda Allah ya hore mai iska wacce kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin suratul Saba, guduwuha shaharun wa rawahuha shahar. Tafiyar ta safiya guda tana tafiyar wata ɗaya ne, da yamma ma tana tafiyar wata ɗaya ne. Saboda haka aka ba shi iska ta kai shi Indiya. Can bayan wani lokaci kaɗan sai ga mala'ikan mutuwa ya dawo. Sai mala'ikan mutuwa da ya zo wajen Annabi Suleiman, sai Annabi Suleiman yake ba shi labari, ya ce, "Ai ɗazu mutumin da yake wajena yana magana cewa ka ƙura mai ido, to shine na ba da iska aka kai shi Indiya, saboda ya tsorata da na gaya masa kai mala'ikan mutuwa ne." Sai mala'ikan mutuwa yake cewa, "Ai abin da ya sa ka gana ƙura masa ido shine saboda abin da yake a gabana shine wannan mutumin zai mutu a ƙasar Indiya, kuma gashi lokacin mutuwar tasa yayi. To shine nake ta mamaki na gan shi a wajenka. Wannan shine dalilin da yasa nake ta mamaki cewa gashi an ce a ƙasar Indiya zai mutu, kuma gashi lokacin shi ya riga ya yi, to kuma gashi kuna tare. To yanzu ma na je Indiya ne na ɗauko ran shi, shine na dawo wajenka." Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a suratu An-Nisa, aina ma ta ko su mutu, ko ya hau jirgin ko bai hau jirgin ba, a Lauhul Mahfuz an riga an rubuta ajalin su tare ne. Wannan kaga a Saudiya ya faru. Saboda haka kaga wannan zai baka mamaki. Akwai ɗaya daga cikin limaman masallacin Quba na Madina, Al-Mughamis, yake ba da labari, yake cewa akwai wani mutum da ya faɗa rijiya. Da ya faɗa rijiya sai ya yi ƙara, mutane suka ciro shi. Da aka ciro shi ya zo ya zauna yana ta ba wa mutane labari irin abin da ya faru da shi bayan ya faɗa rijiya. Wani ya ruga da gudu ya ɗauko mai nono ya sha. Saboda haka sai cikin labarin da yake ba wa mutane sai yake kwatanta musu irin yadda ya shiga rijiya da yadda ya fada. Kawai sai ya ƙara fadawa. Da ya fada aka ciro shi ba rai. Malu shahid a kissa shine Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa akwai ragowa abin da ya rage na arzikinsa. Wannan shine dalilin da ya sa da ya fada rijiyar na farko ya fito.
Shine ma'ana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi: "Inna ruhal qudus qad nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha." Mala'ika Jibrilu ya yi busa a cikin raina, ba wata rai da za ta mutu face sai ta cika arzikinta. Shi yasa za ka ga wani sai ya kusa mutuwa sai ka ga yana ta samun kuɗi, sai ka ga yana ta samun kuɗi, Allah yana ta bulbulowa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta iya arzikin nashi. Allah maɗaukakin sarki ya ɓoye mutuwa, ba wanda lokacin da zai mutu, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa daga cikin mabuɗan gaibu shine wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wata rai da ta san inda za ta mutu. Wasu masu tarihi suka kawo cewa wata rana mala'ikan mutuwa ya je ziyara wajen Annabi Sulaiman. Shi kuma Annabi Sulaiman yana tare da wani mutum. Saboda haka sai mala'ikan mutuwa ɗin sai ya ƙurawa wannan mutumin ido. Bayan mala'ikan mutuwa ya tafi, sai wannan mutumin yake tambaya Annabi Suleiman, "Wannan wane ne? Na ga ya ƙura min ido." Sai ce mala'ikan mutuwa ne. Saboda haka mutumin nan sai ya tsorata, sai ya ce da Annabi Suleiman, "Yanzu dan Allah in zai yi kawai ya ba da iska a kai shi Indiya." Saboda haka Annabi Suleiman sai ya ba da iska, tunda Allah ya hore mai iska wacce kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin suratul Saba, guduha shaharun wa rawahuha shahar. Tafiyar ta safiya guda tana tafiyar wata ɗaya ne, da yamma ma tana tafiyar wata ɗaya ne. Saboda haka aka ba shi iska ta kai shi Indiya. Can bayan wani lokaci kaɗan sai ga mala'ikan mutuwa ya dawo. Sai mala'ikan mutuwa da ya zo wajen Annabi Suleiman, sai Annabi Suleiman yake ba shi labari, ya ce, "Ai ɗazu mutumin da yake wajena yana magana cewa ka ƙura mai ido, to shine na ba da iska aka kai shi Indiya, saboda ya tsorata da na gaya masa kai mala'ikan mutuwa ne." Sai mala'ikan mutuwa yake cewa, "Ai abin da ya sa ka gana ƙura masa ido shine saboda abin da yake a gabana shine wannan mutumin zai mutu a ƙasar Indiya, kuma gashi lokacin mutuwar tasa yayi. To shine nake ta mamaki na gan shi a wajenka. Wannan shine dalilin da yasa nake ta mamaki cewa gashi an ce a ƙasar Indiya zai mutu, kuma gashi lokacin shi ya riga ya yi, to kuma gashi kuna tare. To yanzu ma na je Indiya ne na ɗauko ran shi, shine na dawo wajenka." Allah maɗaukakin sarki yana cewa a suratu An-Nisa, aina ma ta.